Mr. Jamil Yagid, wanda kuma shine shugaban ƙungiyar 'yan Turkiyya mazauna Najeriya, ya bayyana cewa sakamakon yunkurin juyin mulkin da aka yi a ƙasar ta Turkiyya a watan Yuli na shekarar da gabata, akwai jita-jita da dama da take kewayawa tsakanin al'umma dangane da matsayin hukumominsu da makarantunsu. Don haka ne ake buƙatar shirya irin wannan taro da nufin jin ra'ayoyin juna tsakaninsu da wakilan ƙungiyar ta editoci ta ƙasa domin samun cikakken bayani dangane da wannan yanayi ga al'umma.
I'm honored to be in your presence, and I hope that this talk, this exchange is going to be productive and fruitful.
Jami'in hulɗa da jama'ar ya bayyana cewa ƙungiyar tasu a kodayaushe tana haɗa gwiwa da hukumomin Najeriya a duk lokacin da su gudanar da wasu harkokinsu a nan ƙasar. Shugaban, wanda ya ƙara da cewa sakamakon yunkurin juyin mulkin da aka yi a ƙasar ta Turkiyya, kusan kafafen yaɗa labarai guda 200 aka rufe, kana kuma aka kame ɗan jaridu kimanin guda 120, a kuma aka cafke ɗalibai sama da guda 25,000, dai sauran wasu abubuwa masu ban takaici da suka faru. Daga nan sai ya bayyana cewa ƙungiyar tasu ta Hizmet ta kasance a ƙasashe kimanin guda 170 da ke faɗin duniya baki ɗaya. Shima da yake nasa jawabin, taimakin shugaban ƙungiyar editoci ta ƙasa mai kula da jihohin arewacin Najeriya guda 19 da birnin tarayya Abuja, Malam Suleiman Ubagaya, ya bayyana cewa taron, wanda yake irinsa na uku, an shirya shi ne sakamakon kyakkyawar dangantaka da ke tsakanin gidauniyar da kuma ƙungiyar editoci ta ƙasa. Mataimakin shugaban ya bayyana cewa gidauniyar ta Ufuk ta kasance ta wasu 'yan asalin ƙasar Turkiyya da ke Najeriya waɗanda suke taimakawa editoci da ma ƙungiyar editoci ta ƙasan baki ɗaya.
To, wannan shine karo na uku da muke shirya irin wannan taro. Dangantaka ce tsakanin ƙungiyar mu ta editoci ta Najeriya da kuma ƙungiyar Ufuk Dialogue Foundation, wadda ƙungiya ce ta mutanen Turkey, ƙasar Turkiyya da suke zaune a Najeriya. To, muna da alaƙa mai ƙarfi da su, suna ba mu gudunmawa ƙwarai da gaske wajen tafi da harkokinmu na ƙungiya, kuma suna taimakawa editoci, ɗaiɗaikun editoci ta hanyoyi da yawa.
Nasa ɓangaren, shugaban ƙungiyar editoci ta Kano da Jigawa, Malam Sule Ya'u Sule, ya bayyana cewa taron wata dama ce ga wakilan ƙungiyar yadda za a sanar da su abubuwan da suke faruwa a ƙasar ta Turkiyya.
Wato wannan wata dama ce da suka ba wa dukkanin 'yan editoci da 'yan jaridu don su gane menene haƙiƙar abin da ke tafiya a ƙasar Turkey.
Malam Sule Ya'u Sule ya ƙara da cewa a kuma taron zai kasance wata hanya da za su samu cikakkun bayanai dangane da harkokin zuba jari da kuma dangantakar siyasa ta ƙasar Turkiyya da sauran ƙasashen duniya. Nura Ahmad Dakata ɗauke da rahoton.